Bai gushe ba, yana zuba min kalamai na yaudara har sai da na amince masa da buƙatunsa. Wannan shi ne karona na farko da sanin ɗa namiji, kuma sannan shi ne sanadiyan cikin da yake jikina. Da na san da cikin nan kafin iyayena su sani, da na zubar da shi. Na yi rigakafin kunyar da take jira na nan gaba kaɗan. Amma a yanzu babu yadda zan yi, sun riga sun sani, ban isa na yi yunƙurin cire wannan cikin ba.
Haba Zinat. Me yasa kika yaudare da maganganun su har kika aikata mafi munin aiki a rayuwarki? Aikin da suke jere a cikin laifuka irin na aikata kisan kai? Aiki mafi muni, mafi ƙazanta a cikin ayyukan alfasha?
Ban san ya aka yi ba Yaya Abdul. Kawai na kuskuren aikatawa ne. Kuma sai gashi a yanzu ya ƙi amincewa da ni. Wai ba sai auri bazawara ba.
Zubar da cikin ma wani babban laifi ne, Zinat. Ki ɗauka cewa wannan abin da ya faru, Allah subhanahu wata'ala ne kawai ya rufa mana asiri a cikin gidan nan. Domin su Abba sun riga sun ɗauka cewa ni ne sanadin wannan cikin. Don haka mu ma mu tafi da shi a haka, mu ɗora a kan hanyar da suka bi. Idan ya so, idan Allah ya sauke ki lafiya, sai mu ci gaba da rainon ɗan a matsayin ɗanmu. Amma ki sani, kin yaudari waɗanda bai kamata a ce kin yaudare su ba. Kin yaudari iyayenki, kin aikata babban laifi. Don haka ya zama dole a gare ki ki koma ga Allah. Ki roƙe shi gafara ya yafe miki. Ni nawa mai sauƙi ne, amma nasu
Naka ne ya fi muni Yaya Abdul, tunda kana matsayin mijina na aikata wannan laifin. Na yi sanadiyyar rabuwanmu, na raba aure mafi girman sunnan ma'aiki. Yanzu ashe akwai masu zuciya irin wannan a duniya, har yanzu akwai ɗan adam mai hali irin naka. Ban taɓa tsammanin za ka yi min gafara ba kuma ka rufa min asiri. Wallahi kai mutum ne wanda samun irinsa a duniya sai an yi da gaske. Yaya Abdul, ban kyauta wa kaina ba. Na ruɗu da ruɗu irin na Iblis.
Ni na riga na yafe miki. Sai dai ki koma ga Allah ki ta istighfari domin ya yafe miki. Sai an jima.
Abdul. Ai wannan ba wani abin damuwa ba ne. Ƙaruwa ne fa aka samu kuma dukkaninmu ne muka ƙaru. Sai dai mu yi mata fatan Ubangiji Allah ya ba ta lafiya.
Amin summa amin, Farida. Wato abubuwa ne na wannan zamanin, Farida, suna zuwa da abin al'ajabi da mamaki.
Ha.
Wato
Wannan ai baya ɗaya daga cikin abubuwan ban mamaki. Aure nawa ne ake yi a ranar a samu ƙaruwa? Ni dai na riga na san cewa ni ce mafi sa'a saboda na san wannan yaron a hannuna zai tashi. Kaga na samu abilis a arha kenan.
Allah ya sauke ta lafiya. Kawo min ruwa in sha.
To.
Rashin sani ya fi dare duhu. Ki ɗauka cewa wannan abin da ya faru, Allah subhanahu wata'ala ne kawai ya rufa mana asiri a cikin gidan nan. Domin su Abba sun riga sun ɗauka cewa ni ne sanadin wannan cikin. Don haka mu ma mu tafi da shi a haka, mu ɗora a kan hanyar da suka bi. Idan ya so, idan Allah ya sauke ki lafiya, sai mu ci gaba da rainon ɗan a matsayin ɗanmu.
Kai na Ke so, kai nake gani, kai namijina. Dawo, dawo mini ka dawo, in babu kai ya zan da raina. Dawo, da na sani ashe ba daɗi na ji a jikina. Dawo, ka dawo, ka dawo, ka ji mijina farin ciki.
Babu wanda ya taɓa yi maka shaidan abu ba daidai ba.
Dawo,
Kowa yaban ka yake yi a gidan nan, yaya Abdul.
dawo,
Kuma duk abin da ka samu, ka zo da shi ne kake fara ba a gidan nan kafin ka ba kowa. Tun muna yara, sama da shekara 20, ka nuna min soyayyarka. Ka nuna min soyayya iri daban-daban, da ta jini, da ta 'yan uwantaka, da ta haɗaka.
kai nake so, kai nake gani, kai namijina.
Babu wanda nake so a zuciyana da ya wuce ka.
Dawo, dawo mini ka dawo, in babu kai ya zan
Me yasa na yi maka haka ne, yaya Abdul?
da na sani.
Me yasa na yi maka haka?
Yau kuma? A gaskiya bai kamata a tunka barin kina kwana ke kaɗai a ɗakin nan ba.
Umma, Umma, ina Abba?
Yana falo, menene?
Ni zan jan gaya mishi gaskiya, Umma, ko da zai kashe ni ne.
Wani gaskiya kuma zaki faɗa mishi?
Umma, zan gaya masa gaskiya.
Mama na lafiya? Me ya same ki?
Kar ka yi magana da ita, ba da ita kake magana ba, na tabbata suke ƙoƙarin rikita ta. Sun ce ta rabu da Abdul, an raba su, to me kuma suke so yanzu?
Wallahi Umma, ƙarya nake muku, babu wani aljani a tattare da ni. Wallahi shiryawa muka yi. Ni da wani saurayi na. Saboda mu raba wannan auren, mun yi alkawarin aure ne ni da shi tun muna makaranta a Cairo. Don Allah ku yafe mun, ku gafarce ni. Ku cece ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku yi haƙuri, ku yafe mun, ku gafarce ni.
Yanzu Zinatu, duk abubuwan da kike yi dama ƙarya ne, shiryawa kuka yi?
Wallahi tallahi Abba, shiri ne. Ba zan ɓoye muku komai a yanzu ba. Idan na ɓoye muku muka ci gaba da zama a gidan nan akan ƙarya, Allah ba zai banni ba. Don Allah, don Allah, ku yafe mun, ku yi haƙuri, kuma da ni gidana. Kuma da ni gidan mijina, gidan yaya Abdul. Duk duniya ba ni da wanda yake so na irin shi, don Allah. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Mataki.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Kin ji wannan yarinyar? Kin ji abubuwan da take faɗa na rashin hankali?
Ba laifinta ba ne, komai su suke yi.
Wallahi Abba, babu wata aljanu, don Allah ne na shirya. Ku yi haƙuri, ku yafe ni, kuma da ni gidan yaya Abdul.
To wallahi saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Da ke da Abdul har abada babu aure a tsakaninku. Kuma wannan abin da kika aikata ba ƙaramin laifi ba ne da za a yi saurin mantawa da shi, saboda kin aikata mugun aiki mai cike da renin hankali, munafunci da kuma rashin imani. Ɓace min da gani. Ɓace min da gani, ke da Abdul kuma har abada.
Abba, zan mutu wallahi.
Wallahi ƙarya ne.
Waya zuciya na, zan mutu.
Zinatu!
Ƙyale sha-sha-sha, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Waye san damuwar munafiki? Duk abin da zai faru da ita ya faru da ita.
Zinatu! Dan Allah ka
Ke!
Hajiya, kamata fa yayi tun wurin mu ɗauki yarinyar nan mu tafi da ita asibiti. Kika ce fa tun jiya bata saka komai a bakinta ba.
In ban da kuka babu abin da yarinyar nan take yi. Ba bacci. Na ce ma Alhaji a ɗauki yarinyar nan a kai ta asibiti. Ya ce a'a, ƙaryan banza ce, kuma ya daina yarda da yarinyar nan.
Amma kuma Hajiya kuka ce ba waccan matsalar ba ce?
Dawo, dawo mini ka dawo, in babu kai ya zan da raina. Dawo, da na sani ashe ba daɗi na ji a
Umma, wallahi Umma, komai zai iya faruwa da ni yanzu. Ji nake tamkar zuciya na zai fashe. Umma, na san na yi kuskure, na yi laifi a baya. Amma don Allah ku yafe min, kuma da ni gidana.
Haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri ki daina kuka.
Babu inda zan kai ta.
Ki ƙyale ta kawai. Don wallahi in muka biye wa yarinyar nan sai ta mai da mu shashashu, nake gaya miki.
Haba Alhaji, a bar mutum da ciwo.
Amma kin san dai na fi ki santa ko?
Na sani Alhaji, na san ka fi ni santa.
To abin da na ce shi za a yi, a ƙyale ta kawai. A ƙyale ta.
Na shiga uku Hajiya. Wallahi ta suma.
Zinatu?
Wallahi ku taimaka don Allah, don Allah.
Zinatu! Farida! Farida!
Allah ya annabi ki haƙuri kin ji. Yanzu zan gama abin da nake da wayan nan dan Allah.
Yanzu ba lokacin chatting ba ne. Ka je ka duba timetable. Kai da chatting sai nan da one hour. Yanzu lokaci na ne.
A karki mun haka. Dan Allah dan annabi, kin ga wani abokina ne ya gani online kuma mun daɗe ni da shi ba mu haɗu ba, tare muka yi makaranta da shi, shine ya ce mun salam, kawai minti ɗaya zan ba shi amsa yanzu.
Okay, gashi nan. Wa alaikum assalam.
Wai?
Umma na kira.
Umma. Umma ba ta kira na haka kawai babu dalili. Hello, Umma, na kwana? Lafiya lau alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tana ina? Okay to, zan ƙara so ni ma. To.
Menene?
Zina ce wallahi ta faɗi sosai, wai ba ta da lafiya.
Subhanallah.
Kuma rashin lafiya is serious. Abin da za a yi, ke ma ki shirya mu tafi yanzu.
Babu ƙarya a ciki Alhaji. Ka duba result ɗin bifin ta yadda ya hau. Ya yi matuƙar hauhawan da a kowane lokaci daga yanzu za ta iya samun stroke ko ma ta shiga koma. Kuma idan har aka ga wannan hali, to a gaskiya Alhaji sai abin da hali ya yi. Kun dai je kun ga yadda zuciyarta ke bugawa. Kuma numfashin ma da kyar take yi. Wanda duk sign ne da yake nuna cewa ta samu mummunan hawan jini wanda a kowane lokaci daga yanzu zai iya kashe mutum.
To yanzu likita, babu wata hanya da za mu bi ko dai waje za a fitar da ita, saboda nan an kasa samun maganin da zai warkar da abin da ke damunta?
Alhaji, duk zancen da ya ɗaya ne, duk inda aka je, duk asibitin da aka je dai magana ɗaya ce. Kawai abu mai mahimmanci yanzu shine a yi ƙoƙarin kare ta daga duk wani abu da ya sa zuciyarta zafi da ta farfasa. A hana zuciyarta bugawa, a hana ta duk wani mummunan tunani. Kana a canza tunaninta daga ɗaci zuwa zaƙi. Kuma ka sani duk waɗannan abubuwan ana son a samar mata da su ne tun kafin ta samu stroke ko kuma ta fita hayyacinta. Domin idan aka yi rashin nasara ta zama unconscious, to ko an samar da waɗannan abubuwa da na lissafa ba su yi mata amfani ba, domin already ta riga ta fita hayyacinta.
Wayyo Allah, mun shiga uku. Zinatu, za mu rasa ki.
Ko ma menene, ita ta jawo kanta.
Alhaji, Alhaji, tsaya Alhaji.
Yaya Abdul, Yaya Abdul, ka yafe mini Yaya Abdul. Yaya Abdul, mutuwa zan yi. Wallahi Yaya Abdul, na san mutuwa zan yi. Ka yafe mini, zan mutu ne Yaya Abdul.
Kin ga, dan Allah dan Annabi anti ki daina faɗin haka. Za ki samu lafiya insha Allahu. Kina nan tare da mu, kin ji 'yar uwata. Dan Allah ki yi haƙuri ki daina faɗa.
Ki kwantar da hankalinki Zinat. Fatan mu kai Allah ya baki lafiya. Amma ni baki min laifin komai ba. Kuma ko da ki yi min wani abu ma, na yafe miki har abada.
Kai nake so, kai nake gani, kai namijina. Dawo, dawo mini ka dawo, in babu kai ya zan da raina.
Ina za ki je Farida? Ina son in yi magana da ke.
Gani, ba inda zan je.
Ina fata su Umma sun faɗa miki sanadiyyar rashin lafiyar nan nawa.
A'a, ba su faɗa min ba, kawai ta kira ni a waya Umma ta ce min kina asibiti.
Farida, maganin rashin lafiyata yana hannunki. A yanzu ba ni da wanda zai cece ni da ya wuce ki. Ba ni da wata tafi ki a duniya.
Ban fahimce ki ba, anti. Ta ya maganin rashin lafiyar ki yake hannuna?
Akwai labarin da su Umma ya kamata su faɗa miki na rashin hankalin da na yi wajen gayyato mummunan al'amari da ya shigo cikin rayuwata. Gashi yanzu yana neman yin sanadiyyar barin duniyata. ‘Yar uwata, ki taimake ni.
Ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu mu ce Allah ya ji kanta, amma ba za a yi ta dawo dawo ba saboda duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Wallahi Alhaji, na san wannan maganan ba har cikin zuciyarka ba ne. Na san yadda kake ƙaunar 'ya'yanka, musamman ita Zinatu. Haba Alhaji, haka za mu zuba mata ido ta mutu cikin wannan halin wanda na san wallahi ba za ka taɓa manta a cikin zuciyarka ba.
To me kike so mu yi? Ai ba mu da wata mafita. Da yawan mutane suka miƙa kansu ga mutuwa in sun san cewa kwanansu ya ƙare.
Akan mu bar yarinyar nan ta mutu. Wallahi duk matakin da za mu ɗauka dole ne mu nemi mafita. Ko da duniya za ta yi mana dariya. Haba Alhaji, yarinyar nan fa juna biyu ne da ita. Mutuwanta kuma tamkar mutuwar mutane biyu ne.
Kar ki bari ciwon san Abdul ya zama ajalina. Wallahi idan ban koma gidan shi ba, zan iya mutuwa. Ni kaɗai na san me nake ji. ‘Yar uwata Farida, na san za ki iya. Ki tausaya mu tunda aka haife ki ban taɓa neman wani abu a wajen ki. Ba ki bani ba. Musamman wannan wanda zai iya sa na rasa rayuwata.
Wallahi anti, ni ma ina son sa. Kuma ba na son rabuwa da shi. Da a ce ban zauna da shi ba, kuma ban san haka halayensa suke ba, da abin ba zai dame ni ba. Amma
Ko don kan na mutu, ko don ɗan da ke cikin cikina, ko don farin cikin iyayenmu, za ki tausaya min Farida. Na san na yi laifi a baya, amma don Allah ku yafe mini. Ku yafe mini. Ku ji kaina. Ku ceci rayuwata.
Haba anti, me yasa za ki saki hannuna? Idan Allah ki miƙo hannunki, ki sake riƙe ni. Tun ina ƙarama, kike riƙe da hannuna ba ki taɓa saki ba sai yau. Insha Allahu, na miki alƙawarin cewa ba zan taɓa zama sanadiyar mutuwarki ba. Na bar miki shi, in dai har hakan zai sa ki tashi, ki samu lafiya, ki samu farin ciki, kuma ɗan da ke cikinki ya zauna, ki haife shi lafiya.
Na gode miki Farida.
Na gode 'yar uwata.
Kin san ba kya so na. Me yasa kika amince kika aure ni? Kin san zaki iya sadaukar da soyayyarki. Me yasa kika bari soyayya ta yi tasiri a cikin zuciyata? Me yasa kika koya min sanki? Bayan kin san rabuwa da ke wani al'amari ne mafi muni a cikin rayuwata.
Wallahi ina son ka ya Abdul. Kuma duk duniya ba na tsammanin akwai wanda ya fi ni son ka. Sai dai ni mutum ce mai karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo min. Ina son ka sani cewa a halin yanzu ƙaddarori biyu ne suke barazana da rayuwata. Na farko shine rabuwa da kai. Rabuwa da kai na wucin gadi. Yadda zan yi addu'a Allah ya cire min son ka, ya min sauyi da mafi alkhairi. Idan kuma na ƙi rabuwa da kai, zan rabu da 'yar uwata guda ɗaya tak. Rabuwa ta har abada. Sannan ina son ka sani ya Abdul, mutuwar antina zai iya haifar min da abubuwa da yawa. Na farko, za ta mutu da ɗanka da ke cikinta, kuma na san yadda Umma da Abba suke santa. Mutuwarta zai iya cutar da su, wataƙila ma ya zama sanadi. Shi yasa na zaɓi abin da za mu iya rayuwa da shi. Na guji abin da faruwar haka zai iya haifar da baƙin ciki. Na gode wa Allah da ya zama na babu ciki a tattare da ni. Sai dai alfarman da nake nema a gurin ku shine ku ci gaba da taya ni da addu'a. Don Allah ku ci gaba da taya ni da addu'a.
Farida, na fi kowa buƙatar addu'a. Idan har za ki guje ni, to tabbas ni nake buƙatar addu'a.
Ba haka muka so ba, amma dole mu haƙura. Haka Allah ya tsara abinsa. Jarrabawa ce Abdullahi. Kuma dukkanmu ya kamata mu yi haƙuri mu dage mu ci wannan jarrabawa. Ashe tun farko Zinatu ce matar. Sannan kuma ina so ka san cewa a rubuce yake a rayuwarka dole sai ka auri Farida.
Ina ta kuka kullum fatan ganin ki, na fi ƙaunar in zamto gani gaki. Dawo dawo matata ke ce farin ganina.
Mamana? Allah ya miki albarka.
Farida, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Allah ya ga sadaukarwarki. Kuma kin yi ne don ƙaunar da kike mana. In Allah ya yarda ba za ki taɓa dana sani a rayuwanki ba.
Ya zan yi in daina kuka kuwa ban ma fara ba. An raba ni da wanda nake so kamar sa ba zan samu. Dawo, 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 don Allah ba zan daure ba. A sani an cuce ni, raba mu dan ban shirya.
Yaran nan suna son junansu matuƙa.
Na fahimci haka. Sai dai dole ne ba mu da wata zaɓin da ya wuce haka, kuma dole ne mu ɗauke shi.
Har yanzu haushin yarinyar nan nake ji.
Suna mana a
Amma likita, dole ne yarinyar nan sai an mata abin da take so kafin ta samu lafiya?
Gaskiya Alhaji, dole ne sai an mata. Saboda yanzu haka daga ɗakin ta nake.
Kuma na ga jinin ya ƙara hawa sosai. Saboda haka kawai ina ganin ya kamata a gaggauta yi mata duk wani abu da take so.
Kuma kin nuna min cewa rayuwar 'yar uwarki ta fi tawa rayuwar muhimmanci. Ba zan yi jayayya da iyayenmu ba, amma zan faɗa miki gaskiya. Wallahi abin da kika aikata ba zai taɓa kawo kwanciyar hankali cikin zukatanmu ba. Saboda na san kina sona, kuma ke ma kin san ina son ki. To idan za ki iya danna ki soyayyar, ni ba zan iya ba.
Baka fahimci abin da nake so ka fahimta ba. Ceton rayuka na yi. Rayukan mutane biyu. Ko ma in ce fiye da haka. Ko ka manta karatun da ka taɓa karantar da ni a gida? Ka faɗa min cewa duk mutumin da ya kashe rai ɗaya, tamkar ya kashe mutanen duniya ne. Haka kuma duk wanda ya tsiratar da ran mutum ɗaya, tamkar ya tsiratar da rayukan mutanen duniya ne baki ɗaya. Ko ba kai ba ne ka karantar da ni wannan karatun? Kuma na tabbata ka karantar da ni ne saboda na yi amfani da shi. Yanzu lokacin amfanin ya yi, kake so ka hana ni?
Kina gani kamar kin ceci ranta ne? Kuma a tunaninki baki jefa wani ran cikin barazanar mutuwa ba? Kai co, Farida, baki san halin da zuciyata take ciki ba ne. Kuma baki san zurfin da na yi a cikin lamarin sanki ba, shi yasa ki faɗin wannan magana.
Kai ne baka san yadda zuciyata take ciki ba. Kai ne baka san yadda na yi zurfi cikin sanka ba. Dan na tabbata, wallahi tallahi naka kaɗan ne.
Eh, wallahi an cuce ni, ai kuwa ba zan yafe ba. Ya zan yi in daina kuka kuwa ban ma fara ba. An raba ni da wanda nake so kamar sa ba zan samu ba. Dawo, dawo, don Allah ba zan daure ba. A sani an cuce ni, raba mu dan ban shirya ba. An saka ni cikin kunci, ko ba zan
Lalle akwai tanajin da mahaliccin ki ya miki. Ki daure ki kai zuciyanki nesa. Zai iya yiwu ma zaman ki da shi ba alheri.
Wallahi Umma, zamana da ya Abdul alkhairi ne. Sai dai kuma idan shi ne yake zama da ni ba alkhairi ba ne. Ina mishi fatan rabuwa. Kuma don Allah, ki faɗa Abba, ina so in bar garin nan.
Ki bar garin nan ki je ina?
Umma, zan koma gidan Umma Rabi. Saboda ba na son in zauna inda lokaci-lokaci zan riƙa ganin ya Abdul da Anta Zinat.
Har abin ya kai haka?
Haba Umma, ko a halin yanzu, ai na fi ƙarfin zuciyata tunda har na rarrashi ta karɓi ƙaddara. Har ta yi haƙuri, ba ta nemi bugawa ba. Ballantana ta kwantar da ni a asibiti.
To in dai haka ne kuwa, lalle kin yarda da kaddara, kuma zan yi mishi magana. Na tabbata zai amince. Gidan Umma Rabi ai tamkar nan gida ne. Ina Bauchi ina Gombe. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Kuma insha Allah Allah zai miki albishir da abin da yake masu haƙuri.
Zan yi in daina kuka kuwa ban ma fara ba. An raba ni da wanda nake so kamar sa ba zan samu ba. Dawo, dawo, don Allah ba zan daure ba. A sani an cuce ni, raba mu dan ban shirya ba. An saka ni cikin kunci.
Mamana, ki ƙara haƙuri kin ji? Kuma ko a can Allah ya kawo irin zaɓin da kike nema namiji ki auren ki ki huta kin ji ko? Mu daga nan za mu ci gaba da yi miki addu'a. Babu damuwa. Yawwa.
Eh, wallahi an cuce ni, ai kuwa ba zan yafe ba. Ya zan yi in daina kuka kuwa ban ma fara ba. An raba ni da wanda nake so kamar sa ba zan samu ba. Dawo, An saka ni cikin kunci, ni ko ba zan yafe ba.
Eh, dawo dawo, dan Allah ke nake so, ke nake so, babi ke ban iyawa. Iya, rayuwa da ke ta yi daɗi na tunawa, sai in ta kuka, in babi ke ina tunawa. Yaya zane yo ne, wai in babi ke baki dawo.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu. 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 Lafiran Muhammad a duniya mun tsaya ga Annabi. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya.
Wataƙila ma yanzu yaya Abdul ya manta da ni. Wayan ma na kira shi ba zai ɗaga ba. Maybe yana tunanin kamar muryarsa nake so na ji. Wallahi ni ba muryarsa nake so na ji ba kwata-kwata. Kawai dai so nake ɗaga wayan tunda mun riga mun saba da shi, idan zan yi tafiya zan faɗa masa. Shikenan kawai don wannan al'amarin ya faru. Zumuncin ya yanke tsakanina da shi.
Allah yana tare da masu haƙuri, Hajiya Farida. Kuma ya san sadaukarwa da kika yi. Ba mamaki hakan jarabawa ce daga Ubangiji, ki ƙoƙari ki ci jarabawan nan. Allah yana saka mu bawansa tun a nan duniya da sakamakon jarabawar da ya masa. Sannan kuma haka yake ƙara mana ranar gobe kiyama. Don Allah ki yi haƙuri.
Na gode, na gode. Ni da ma ya ɗaga ko muryar tasa ce ma in ji.
Dawo. Da na sani ashe ba daɗi na ji a jikina.
Me yasa zaki canja mata sunan da na saka mata?
Saboda ba taka bace a yanzu. Ni ce taka, kuma taka ta har abada.
Haka ikon Allah. To me dalilin da yasa zaki katse mata wayarta har sau biyar ta kira?
Saboda ba abin da za ta faɗa maka a yanzu. Ni kuma ba zan bari ku yi magana da Farida ba a waya. Saboda me? Wanda kuka yi dama ya isa.
Ta fi ki kirki. Ta fi ki zumunci kuma ta fi ki tausayi. Wannan abu ne zan iya faɗa a gaban kowaye. Wai Zinat, har kin manta da sadaukar da ta yi a kanki? Har kin manta? Ta sadaukar da soyayyarta kawai saboda ki rayu. Kuma yanzu tana kira na a waya har kina da hannun da ake ɗauka ki katse bayan na san kiran da ta yi ba don komai ba ne sai don zumunci, ba wani abu ba.
Yaya Abdul kenan. Shi yasa na ce har yanzu baka san mace ba. Ai in zumuncin ne da kake faɗa. Ni ya kamata ta fara kira sai ta ce in haɗa ta da kai ku yi magana. Eh, ba wai ku yi magana tare da ita ba. Ni kuma wallahi tallahi in dai a kanka ne, to wallahi tallahi ba wanda ba zan iya rabuwa da shi ba a duniya. Kuma da kake maganar sadaukar da soyayya, tun da har ta iya sadaukar da soyayyarka, to ko bata kai kwatan-kwatan soyayyar da nake maka ba a kashi 10 nawa.
Har kin manta da irin jiya da kika yi a baya. Wannan yarinyar saboda ke fa ta kashe aurenta. Ta kuma sadaukar da soyayyarta.
Ka yi haƙuri yaya Abdul. Shi yasa na faɗa maka. Sadaukar da soyayyar da kake faɗa da tana son ka ba za ta yi ba. Don haka in dai a kanka ne, to wallahi tallahi sai dai kowa ya mutu.
Mutum ɗaya? Na rasa wani irin so yake ma wannan yaron. Ya ba shi wancan bai yiwu ba, ya ba shi wannan bai yiwu ba. Sannan wancan ta sake komawa. Mutum ɗaya? Shi kenan 'ya'yanka dukansu?
Wallahi tallahi Umar Abba ba laifinsa ba ne. Kin san yadda Abba yake son sa, kuma kin san yadda shi ma yake masa biyayya.
Rufe min baki, wannan duk abin burgewa ne a gurinku? Ya da ƙanwa duk akan mutum ɗaya? Duk da dai fa aure ne, amma ai akan bar halar ko dan kunya. Sai ki ɗau dangana, su kuma ki musu addu'ar zaman lafiya. Tashi ki raka ni ta'aziyya. Ƙannan naki suna makaranta, sai nan da magariba za su dawo gida.
Eh, dawo dawo, dan Allah ke nake so, ke nake so, babi ke ban iyawa. Iya, rayuwa da ke ta yi daɗi na tunawa. Sai in ta kuka, babi ke ina tunawa. Yaya zane yo ne, wai in babi ke baki dawo ba.
Yanzu hoton wata kake kallo har yanzu yayi Abdul baka manta da Farida ba. Baka cire ta a zuciyarka ba. Iye? A gaskiya baka min adalci.
Hoton Farida kika yaga?
Yanzu ina cikin gidan nan ya Abdul kake zaunawa ka ƙura hoton wata ido? Wata shashasha. Eh? Haba ya Abdul baka min adalci. Na yaga. Na yaga hoton ka kashe ni.
Farida ce shashasha.
Na faɗa ka kashe ni.
Shashasha. Farida ce shashasha?
Ka dake ni ka kashe ni ya Abdul.
Allah sarki. To bari ki ji. Wallahi ba zan taɓa mantawa da Farida ba har abada. Farida ta tafi ta bar min abubuwa na alkhairi da ba zan taɓa mantawa da su ba. Ya zama dole in riƙa tunanin Farida a kowane lokaci. Ta kyautata min, ta kula da ni, ta yi min biyayyar aure. Ko musu ba ta taɓa yi min ba. Farida ta so ni so na gaskiya, so na asali tun fil azal. Ba sai da wani ya guje ni sannan ta dawo gare ni ba. Kada ki manta, wannan cikin da ke jikinki ba nawa ba ne. Wannan wani abu ne wanda ni na rufa na saya, ba zan taɓa tona asirin shi ba. Saboda rufa asirin gidanmu. Ta kake so in soki? Kin shigo da cikin gidana. Kin guje ni. Duk sanda kike min ba zan taɓa ganin shi da daraja har in ɗora shi akan na Farida ba. Kar ki manta babu komai a cikin zuciyar Farida sai tausayi. Wanda kuma Farida ta tausaya mana daga ni har ki har abin da ke cikin ki. Da aka dole mu ma mu tausaya mata.
Yanzu kenan. Ya Abdul kana nufin ka fi son Farida a kaina? Ba ka so na?
Ai kyawawan halaye shi ke sa a so mutum. Ki duba kyawawan halayya, wataƙila ta hakan ne kaɗai za ki iya gayyato soyayya ta.
Kai ki ƙara kiransa. Kuma sannan kai ki ƙara masa test. In har kina son mutuncinmu ya ɗore, kar ki yi tunanin cewa ke ‘yar uwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi zan iya rabuwa da ke. In dai akan Abdul ne, to kowa zan iya shata masa layi wallahi.
Kar ki bari zumuncinmu ya rabu akan namiji.
Insha Allahu in dai akan shi ne, ba zan sake kiran shi a waya ba. Ba zan sake mishi text ba. Kuma zan yi duk yadda zan yi ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanina da shi.
Da ya fi miki. Kuma ina so ki sani ko kin zo gari kar ki zo gidana, ko kafanki bana son gani a gidana. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni ce yau ake min gorin yaya Abdul. Wai kan na ƙara zuwa kusa da mijinta. Ashe akwai ranar da za ta zo Abdul ya kasance mijin wata mata ba ni ba? Wannan wani irin abu ne? Kenan ba zan sake ganin shi ba? Sai dai mu yi haɗuwar ba zato ba tsammani. To wai me yasa ma na san shi? Me yasa na san shi? Ni wallahi da ma ban san shi ba da abin ya fi kwanciya a raina.